Da muke fata ya zamanto cewa mun dawo da hankulanmu kan takaitaccen jawabi da za a mana don ya zamanto cewa akalla mun tafi da saƙonni. Abu ne wanda aka sani shine cewa shi a wannan kamfin mun shirya shi a kususan ne saboda shirye-shiryen a tarban wata da kuma maulidodi na watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yau a lissafin ama muna 2 ga wata na Rabiul Awwal. So kuma mun san cewa akwai aiki mai girma a gabanmu wanda sai da Hafizullah suke cewa da maulidi za mu canja wannan al'umma, kuma alhamdulillah muna da tabbacin magana irin da su jagora insha Allah. So ba tare da tsawaita ba, shi wannan program wanda aka shige shi tun ranar Juma'a, a wanda yau ne muka kawo ga ƙarshen shi. A duk lokacin da muka yi zama irin wannan, a ƙarshe zai zamanto cewa akwai saƙonni wanda zai zamanto cewa akwai jawabai na ƙarfafawa don mu san abubuwan da suke gaban mu wanda za mu tunkare su. So abinda muke fata ba tare da tsawaitawa ba, zai zamanto cewa mun kaɓa mun ba da hankulan mu don jin saƙonni, don jin jawabin da za a yi, jawaban da maluma da su mana ba ta don ya zamanto cewa mun tafi gida da zumma. Bana muna so ya zamanto cewa mu ga maulidi ne irin wanda ba mu taɓa yin shi ba, haka ne? To insha Allah ba tare da tsawaitawa ba zan gabatar da shi malami wanda zai mana jawabi rufewa, shine Malam Yusuf Muhammad daga Jos, da wannan nake cewa shi malam falatafaddal mashkuran masbuqan bi salawatillahi ala Muhammadin wa ali Muhammad.
الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma waɗannan ko kuma wannan taro, Allah ya ƙara mai albarka. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa kusan dama duk wannan lokacin mukan yi kamfin ba don komai ba sai don shirye-shiryen shiga mauludoji da za a yi. Kususan akwai mauludin da aka saba na 12 ga wata da muka saba zagaye, wannan za mu iya cewa alhamdulillahi yanzu kusan a ƙasan nan an sake masu almajiran su malam jagorantan shi 12 ga wata a wurare da yawa. So kaga ya kamata a ce aƙalla kada ya zamanto cewan muna jagorantar mutane kuma ya zamanto ba mu da tsari da nizami. Alhamdulillahi su 'yan uwa ko kuma al'umma sun yi mana shaidan tsari da nizami da kuma jagoranci. Wannan kuma hatta jami'an tsaro sun shaide mu akan wannan. To alhamdulillahi ba wai wannan wurin namu ba, wurare da yawa kusan akwai wannan makamancin program da aka gabatar, kamfin na tun daga Juma'a zuwa yau. To za mu iya cewa wannan kusan a yau shine ƙarshen kamfin ɗin da aka gabatar. Kuma mun san a lokaci guda shekarun baya ba sau ɗaya muke yin kamfin ba, ko mukan yi kamfin aƙalla sau biyu kafin a zo ga wannan rana na ƙarshe. To amma wannan ɗin ma insha Allah muna ganin za mu iya cewa insha Allah Allah subhanahu wata'ala ya tallafa mana, ya agaja mana. So kuma wani abu da nake so in ƙara jan hankalin mu a kai shine dangane da shi dama kamfin galiban akan motsa jiki ne, kuma ya kamata a ce su Harisawa ko 'ya'yan Harisa ko 'yan Fodiya, to bai kamata ya zamanto motsa jiki ya zama baƙo a gare su ba. Ya kamata motsa jiki ya zama wani abu ne wanda ya riga ya zama maka, wato ya shiga jikinka. Ko ba komai a yanzu a ɗaiɗaikunmu ana buƙatar motsa jikinmu, kuma Wani abu da nake so in ƙara jan hankalin mu a kai shine yana da muhimmanci gaya a matsayinka na matashi Haris ko ɗan Fodiya ko ma ba ɗan Fodiya ba ko ba Haris ba, a matsayinka na ɗan uwa almajirin malam. To akwai wasu abubuwa da ake yaƙan mu da su wadda dole mu yi la'akari da yau da gobenmu. Abin da muka sani shine su Harisawa a koda wani lokaci akan zauna da mu a faɗakar da mu yau da gobe. Shi sa ma daga cikin ƙa'idojinmu, na san jiya an karanta muku ƙa'idojin Harisawa ko? Ko ba a karanta jiya da dare ba? To daga cikin ƙa'idojinmu zai yiwu ba duka aka karanta muku ba. Daga cikin ƙa'idojinmu akwai ɗaya daga ciki, wannan shine ana buƙatar ya zamanto a matsayinka na Haris ya zamanto kai ka zamanto wayayye ne kai. Kana sanin yau, kana sanin gobe. Me ya sanin yau, me ya sanin gobe, ya zamanto ba kana zaune da ka ba ne. Kana sanin menene duniya yake ciki. Kana tafiya da yau. Shi sa aka lizumta mana jin labaru, kallon labaru, karanta labaru. A matsayinka na matashi Haris, to dole ya zamanto cewan kana karanta labari, kana jin labari, kuma kana shauraron labaru. Ma'ana duniyar nan tana juyawa tare da kai ne. Ba ya zamanto kawai kana zaune ba ne sai dai a zo a baka labari. An fahimci wannan? So dole ya zamanto kai wayayye ne. A yau ɗin nan za ka iya sanin wani hali duniya yake ciki. Ya kamata ka san me yake faruwa a yau a garin nan. Ya kamata ka san me yake faruwa a anguwanku. Kar ya zamanto kawai kana zaune ne da ka, sai dai a ce maka kaza da kaza da kaza. To wannan zai zama kamar a matsayinka na ma'abocin addini zai zama yana da illa a gare ka. Ta yiwu ma ka ba da labarin ƙarya a matsayinka na ma'abocin addini baka san ƙarya ba ne ka bayar. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko a tambaye ka akan wani abu wanda kai baka sani ba kuma kai sharhi ko kai bayani a kansa. Don haka a matsayinku na matasa Harisawa, to dole ne ya zamanto kuna tafiya da yau ɗinku. So don haka a yau a duniya akwai abubuwa da yawa da ake yaƙan tunaninnukanmu da su da rayuwarmu. Saboda haka a matsayinka na matashi ko a matsayinki na matashiya, dole ne ya zamanto, ina magana akan motsa jiki ne yasa na yi wannan magana. Dole ne ya zamanto motsa jiki ya zama wani abu ne lazim a gare ka, musamman a yanayin da muka samu kanmu a ciki. Mun samu kanmu a wata ƙasa, wata nahiya wadda muka samu, aka jarrabe mu da waɗanda ake kira shugabanni, wanda ba su damu da al'umman da suke jagoranta ba. Sai zamanto in ka kalli al'umman yau da abincinta, da abin da take sheƙa, da abin da take ta'ammuli da shi, za ka samu galiban kashi 80 ko kashi 90 bisa ɗari guba ne. Ya kamata wannan a matsayinku na matasa yana da muhimmanci gaya mu yi la'akari da irin waɗannan halin da muke ciki a yau. Kuma shi motsa jikin nan yana zai taimaka wa jikunanka da abubuwa masu yawan gaske. Sai maka idan ka zauna jagwab ba motsa jiki, to kai a karan kanka ma ba za ka ji daɗin yadda kake gudanar da al'amuranka ba. Saboda haka akwai tsari a Harisance na motsa jiki. To ko ba wannan tsarin, mu mun san akwai lokacin da aka lizumta mana shiga ɓangarorin motsa jiki da yawan gaske. Akwai tsarin da aka yi a Harisance, akwai cross country, Akwai meye, akwai meye, wannan duk an lizimta ma Harisawa don jin daɗin yanayin yadda za su gudanar da al'amuran jikunansu. Kuma da kai da kake motsa jiki da wanda baya motsa jiki, zaka ji akwai bambanci gudanar da al'amuran ku. Kuzarin kuma sai an samu ya sha bamban. Mutumin da yake motsa jiki da wanda baya motsa jiki, idan suna abubuwa, in ka kalla zaka iya gane wannan yana motsa jiki, wannan baya motsa jiki. Yanzu ɗazu a wajen training mun iya fahimta akwai ɓangaren da lallai akwai rauni wajen ba sa fita training. Daga yanayin yadda mutum yake abu zaka gane cewa lallai baya motsa jiki. Amma idan ka zo ka tsaya ka ga waɗanda suke yin wasu abubuwa, daga yanayin yadda suke zaka iya ganewa kai waɗannan suna motsa jiki. Saboda kuzarin ma ya fita daban, kuma lafiyan ka ma ya sha bamban da wanda baya motsa jiki. Saboda haka yana da muhimmanci gaya a matsayinka na Haris ko ɗan Fodiya ya zamanto motsa jiki ba baƙon abu ba ne, kamar yadda na faɗa da farko. Ina fatan an gane. So wannan kenan, da yake ba mu da lokaci za a yi abin a taƙaice. Wannan kenan. Abu na biyu, dole mu yi la'akari da abubuwan da muke ci. Wannan yana da muhimmanci gaya. Abin da yake ban mamaki shine a al'ummar mu waɗanda ake kira Hausa Fulani, duk irin waɗannan orientation ɗin gaskiya ba a cika yin sa ba. Amma abin da zai baka mamaki shine duk irin waɗannan orientation Kiristoci ana musu irin wannan orientation ɗin. Sai ka ga mutum a gidansa da family ɗinsa, inda za a samu laruran amai da gudawa, ya iya bin abin da aka koya masa, ya tare amai da gudawa kar ya shiga gidansa. Amma mu al'ummarmu ba haka ba ne. To ko ba komai mu dole ne mu sha bamban da sauran al'umma ta ɓangaren aƙalla irin tarbiyyar da ake ba mu. Almajiran su malam, in ka ga baka samu tarbiyya ba, to kai ne baka je ka ɗauki tarbiyyan ba. Alhamdulillahi, za mu iya alfahari da wani abu. A duk sati akwai abin da aka tsara mana, wanda yake in ka ga baka samu abin da ya kamata ka samu, to kai ne baka bi wannan abu. In ka ga baka samu ba, to kai ne baka bi wannan tsarin ba. Akwai tarbiyya wanda yake a cikin wannan tarbiyyan akwai abubuwa sirri masu yawan gaske. Wannan ta'alimi da kake ganin sa, akwai sirri a cikin ta'alimi. Akwai darussa, akwai wayewa, akwai abubuwa masu yawan gaske a cikin ta'alimomin da ake mana. Amma wala Allah ba za ka fahimta ba sai kana ta'ammuli da al'umma, sai za ka fahimci tunanin al'umma daban, naka daban. Sai ka ga abin da ya kamata al'umma su yi idiraki sun kasa idiraki, kai kalma ɗaya biyu sai ka yi idirakin wannan abu. Ba wani abu ba ne, shine sakamakon ta'alimomi ko majalisosin da ake ta'alimi, addu'a, munasabobi, duk dai ga su nan. Waɗannan wani abu ne wanda yake wayar mana da kai. Saboda haka idan ka ga baka samu wannan ba, to ka kai ne baka kawo kanka ba. In kuwa ka kawo kanka wajen waɗannan majalisosin, to za ka samu wayewa. So don haka yana da mahimmanci mu yi la'akari da abubuwan da muke ci. Lallai a mafi yawan, kamar yadda na faɗa, abincin da ake ba mu yanzu da abin da muke sheƙa da abin da muke ta'ammuli da shi, za ka samu guba ne. Kuma da sanin hukuma haka yake gudana, yake faruwa. Abin da zai baka mamaki, kamar yadda na faɗa da farko, sai ga cewa waɗannan maƙotanmu, abokanan zamanmu suna kiyaye abubuwa na rayuwansu, amma mu sai ga cewa ko menene aka taɓa ba, wato wannan ake kira Hausa Fulani, a rayuwa ma maneji ne, zai ce maka maneji muke, rayuwar ma maneji muke. To wa ya gaya ma a ce aka ce maka kai maneji, kai rayuwa, kai menene maneji a rayuwa, wa ya gaya maka haka? Saboda haka a matsayin ku na matasa wanda yanzu ake buƙatan komai naku, to yana da mahimmanci motsa jiki da kuma abin da za ka ci.
Kada ya zamanto kullum tunaninka shine kawai ni zan ci in cika cikina. A ba haka ba ne. Akwai dole ka riƙa la'akari da akwai abin da in ka ci zai iya zama ma damuwa. Dole a kiyaye wannan. A yau akwai abubuwa da yawa wannan in mun ce za mu yi magana a kansu, za mu ɗauki lokaci muna maganganu a kansu wanda ba ma kiyayewa. To amma a da sannu da sannu mu dai Harisawa dama muna da irin waɗannan majalisosin na aƙalla mu zauna mu wayarwa da junanmu kai akan halin da ake ciki a yau, da mu'amalanmu da mutane, da mu'amala ta yau da kullum, da shige da ficenmu, da sanin me yake fita, me yake shigowa, me yake fita, da sanin me ake ciki yau da me ake ciki, me aka kasance jiya, da tsantsaini da taka tsantsan. Duk wannan wani abu ne wanda yake a majalisosinmu ana nuna mana waɗannan abubuwa. Yanzu in ka duba misali a cikin garin Jos akwai abubuwan da suke faruwa. Shine zan kawo misali da wannan musamman wanda suke cikin gari. Akwai wani illa da ake wa mutane a keke napep ko a moto. Kana shiga, amma su waɗanda suke abokanan zamanmu, wato ma'ana Kiristoci, suna wayarwa da mutanen su kai. Yanzu idan ka zo za ka hau keke napep a cikin gari, ka samu mutum biyu a ciki, ɗaya ya fito ya ce ka shiga, sai ka ce a je ka abinka, je ka abinka. Amma sai ga mutanen mutum yana fitowa kawai sai wuf, kai ma sai ka shiga, sai sa ka tsakiya. Kuma abin da zai baka mamaki shine cikin hikima da dabara sai su ma wani abu, sai kaga sun kwakwale ko su ɗauke ma waya ko su cire maka kuɗi. Wannan abu an ɗauki tsawon lokaci ana yin shi a cikin Jos, har yanzu ana yi. Ya kamata a ce mutane sun iya fahimtar wannan abun yana cutar da su, amma har yanzu ana yin wannan abun a cikin garin Jos. Saboda me? Saboda ba a wayewa da mutane kai. Ko kuma ka hau keke napep kawai mai keke napep sai wai goce malam gyara mana kafet ɗin nan. To duk wanda suke cikin keke napep, in ka ji an ce gyara mana kafet ɗin nan, duk wanda suke cikin keke napep ɗin nan barayi ne. Kana gyara kafet ɗin, sunkuya wanda za ka yi, idan aljihun nan ne ana la'akari da shi, idan aljihun nan ne akwai tactics ɗin da za su yi su cire ma waya. Sai aka waɗannan abubuwa guda biyun a matsayin ku na matasa ku kiyaye waɗannan, kuma ku gaya ma wasu. Ina fatan an gane. Sai haka wannan yana da muhimmanci gaya ya zamanto ko a matsayin ku na matasa tudun na tsira ne, ba ya zamanto wasu ba ne za ku amfana da tunanin wasu. A'a, ya kamata a ce wasu su amfana da tunaninku ne, ko kuma ci gaban wayewanku. To don haka wannan yana da muhimmanci gaya a gudanar da al'amura na yau da kullun da muke yi. Kada ya zamanto ka zama a kawai kana nan dunkunne, ya zama ka zama wayayyen mutum, kuma kana binciken meye ake ciki, ko matsalan da wasu da yawa daga cikin abokananku matasa suka samu a harkan nan. Eh, mun san ɗayan uku ne. Akwai waɗanda suke ma jami'an tsaro aiki, akwai waɗanda kuma suna yin abun bisa jahilci ba sani ba, akwai kuma waɗanda sakamakon rashin wannan tarbiyyar da ake bayarwa na yau da kullum ba samu ba, shi sa suke yin abin da suka ga dama. Duk akwai wannan abubuwa. Saboda haka mu kamar yadda na faɗa na sake faɗa, mu a Harisawa wato wani fage ne na ba da tarbiyya. Kuma ƙoƙari da buri shine ya zamanto ka zama khairul umma a cikin al'umman da ka samu kanka. A duk garin Allah da zai waye, ana buƙatan ka yi abin da za ka amfani kanka, ka amfani al'umman da kake ciki, ka amfani ita harka ɗin. Kada ya zamanto cewan kana da wasu tunani wanda ba shine abin da harkan take buƙata ba. Ko ba komai, akwai kalmar da su Malam Hafizahullah suka yi kullum, ya kamata mu jinjina ma wannan kalmar. Ba kai ba, ba ni ba, ba ke ba, mu jinjina ma wannan kalmar da yake cewa idan akwai wani abin da za ka mana shine ka ce ka yi me?
Shine ka gyara kanka. To duk mutumin da ya gyara kansa zai iya gyara wani, amma duk mutumin da bai gyara kansa ba, ba zai iya gyara wani ba. Kuma sai ka gyara kanka ne za ka zama mai amfani, mai amfanarwa. Kuma a kullum abin da muke magana shine kada ya zamanto kana hukunta wani, hukunta kanka, kar ka hukunta wani, ka hukunta kanka. A yau da garin Allah nan ya waye, meye ne wannan na amfanar da kaina, ko na amfanar da ƴan uwana, ko na amfanar da harkar nan? Me na yi? Ban yi komai, to me yasa ban yi haka ba? Ya kamata ne wani abun da zan amfani kaina ne, ni a karan kaina, sannan in amfani harkar nan, amfani ƴan uwa, amfani al'umman da nake cikin su. Wannan shine abin da ake buƙata ɗan harkar nan yayi. Ba ka zauna kana kallon wancan, kana kallon wancan, kana kallon wancan ba. Wannan ba shine abin da aka ɗora maka ba. Ba a ɗora ma kowa ba, amma an ɗora ma kanka. Kana iya ma kanka hisabi, amma ba a ce ka ma wani hisabi ba. Wannan yana da muhimmanci gaya a matsayin ku na matasa, mu fahimci wannan, ko mu san wannan shine abin da haraka take da buƙata da mu. Ina fatan an gane. So wannan kamar yadda nake cewa a gurguje za mu yi abu. Abu na gaba, harka a yanzu tana buƙatar sadaukarwar mu, tana buƙatar sadaukarwa na, tana buƙatar sadaukarwanki, tana buƙatar sadaukarwanka a halin da ake ciki a yanzu. Kuma a yanzu harka ta kai wani mastawan da ya kamata ni da kai da ke, akwai abin da ya kamata a ce mu yi, akwai abin da ya kamata mu mun san ya kamata mu yi, ba sai an ce mu yi ba. Ana fahimta na? Akwai abin da za a ce wane i kaza, wance i kaza, akwai kuma abin da ni na san ya kamata na yi. Duk wannan ana buƙatar mu da shi. So don haka misali, a matsayin ku na matasa, akwai neman ilimi. Kwanaki muna zama na community a unguwarmu, daga cikin shawarar da masu nake cewa akwai abubuwa guda uku in ba a raba matasa da su ba dole za a iya samun matsala. Akwai abin da ya kewaye matasa, sai a duba waɗannan abubuwan a gani. Ba hukunci kawai za a yi akan matasa ba, a'a, a duba matasan nan da suke zaune, suna karatu? Ba sa karatu, me yasa ba sa karatu? Suna sana'a? Ba sa sana'a, me yasa ba sa sana'a? Yaya abokanansu yake? Waɗanne da abokanai suke tare da su? Sai kun duba waɗannan, za ku zo ku duba waɗannan matasan ku ga me ya kamata ku yi a kansu. Eh, suna zuwa makaranta, alhamdulillah, duk mutumin da yake kan turban neman ilimi an san ya tunkari wani abu. Mutumin da yake da sana'a an san ya tunkari wani abu. A janibinku matasa, wani abu da ya ma illa wa matasanmu a yanzu shine kaucewa mujahada. Wannan ba ƙaramin illa ba ne. Domin mujahada ita ce za ta kai ka wani mastawan da baka san ka kai wannan mastawan ba. Amma in ya zama to cewa duk abin da kake ba mujahada, to ya zama to cewa kana tuka ne da kanka, kana dawowa ka warware tuka. Musamman ma'abocin addini. Babu yadda za a yi ya zamanto ka zama ma'abocin addini ba mujahada. Wannan shine illan da aka samu daga wasu matasan da suke ta rubuce-rubuce a harkar nan, abin baƙin ciki da takaici. Sai ka ga wani ya yi rubutun da inda za ka zauna ka bashi littafi ka ce ya karanta abin da ya kamata ya karanta, sai ga ba zai biya, amma ya iya rubuta gaya ma duniya cewa abu kaza da abu kaza da abu kaza. Lallai wannan ba shine yanzu abin da ake da buƙata da kai ba. Wannan yana da kyau mu kiyaye, kuma duk abin da za ka yi to ka taimaki kanka ne.
Kuma wannan shine zai baka daman tsayuwanka ko tabbatuwanka akan abin da wala Allah ka tashi ka sami iyayenka suna yi. Alhamdulillahi, kullum burinmu, kamar yadda su malam suke cewa, matasanmu jarinmu. Matashi zai zama jari muddin ya tsayu da abin da ya sami iyayensa suna yi. Shine zai zama jari. Amma in bai tsaye da abin da ya sami iyayensa suna yi na gwagwarmaya ba, to ba zai iya zama jari ba. Amma wala Allah in ya tsaya ya tsayu, fatanmu shine a yi abin da iyayen ma wata ba su ba, sakamakon kun riski wani zamanin da iyayen su ba su riski wannan zamanin ba. Kuma kullum abin canzawa yake yi, kullum abin yana canjawa ne. So wannan kenan. Abu na gaba shine lazim ne a kanka bin nizamin haraka. Idan kana so ka yi abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi murna ko farin ciki da kai, to dole ne ka bi nizami da haraka ta nazama, kuma wannan shine zaman mu lafiya. Saboda haka yana da muhimmanci a bin nizami na haraka. Kuma in ma baka san menene nizamin haraka ba, maganar da ne da farko shine za ka yi idrakin abin da ake nufi da nizamin haraka ne shine in kana halattar majalisosin tarbiyya na haraka. Za ka samu wani yaro ɗan harkan nan ne, haihuwan harkan nan ne, ko kuma a ce goyon hijabi, haihuwan harka goyon hijabi, amma sai ga yana faɗa da harka. Wannan a rayuwa yana da haɗari. Saboda haka lazim ne a kawo kanmu bin nizamin haraka. Shi yasa kowannen mu ake da burin, ake da buƙatan kullum kullum kana ɗamfare ne da tarbiyyan harkar nan. An shigo mana da abubuwa tun daga waƙi a kawo yanzu, an shigo mana da abubuwa. In ba dan wannan al'amari na Allah subhanahu wata'ala ba ne, to maƙiyanmu burinsu a ce yau harkar nan ta zama tarihi. Amma babu abin da yake ɗaga musu hankali a yau shine ci gaba da al'amuran harkar nan. Wannan yana ƙara ɗaga musu hankali kuma yana damun su. Kuma a yanzu ma waɗannan ba wai sun ƙyale mu ba ne, ba mamaki ba ne gobe su fito da wani salon faɗa da mu, jibi su fito da salon faɗa da mu. Amma in kana ɗamfarar tarbiyyar haraka yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, kana ɗamfarar tarbiyya na haraka, to insha Allahu irin waɗannan abubuwan ba za su yi tasiri a zukatan mafi yawan mu ba. Abu na ƙarshe wanda yake kusan mun san cewa duk lokacin da su Malam Hafizahullah suke magana da mu, sukan kawo shi daga ƙarshe, wanda kuma duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, babban riban abin shine wannan na ƙarshe ɗin, shine yin abu don Allah. Domin duk abin da za ka yi ba don Allah ba, to kana ɓata ma kanka lokaci. Mu kuma Harisawa kullum abin da aka ɗora mu a kai kenan. Inda ba don abubuwanmu ma ba don Allah ake yi ba, da tuntunin mun riga mun zama tarihi.
Domin a harkar nan za mu iya cewa in akwai waɗanda aka yi iya iyawa a ga cewa an wargaza su, to muna daga cikin ko na biyu ko na uku ko na biyu ko na farko. Amma da yake dama mu an assasa mu ne ka yi abunka don Allah. Shi yasa ma a cikin al'amuranmu wani abu ya zo, takenmu shine biyayya da sadaukarwa. Domin sai ka iya biyayya akan abin da aka umarce ka sannan za ka sadaukar. Idan aka umarce ka ka yi abu, to dama namu mu sallamawa ne. A harkar nan babban abin da yake da buƙata shine in an ce ka yi abu ka sallama. Har ma muke cewa duk mutumin da baya da sallamawa to za ga abubuwan shi baya iya yiwuwa. Duk lokacin da aka ce i abu ka ce wannan abun ba zai yiwu to ba zai yiwu ba a wurinka. Mu kuma al'amuranmu ya saba haka. Shi sa ma a ƙa'idojinmu in ka duba za a ga cewa ba za ka zaɓi abu me zan yi ba, sai dai a ce i abu kaza. Ko program da muka yi na ƙarshe da su Malam Hafizahullahu wanda ake kira makon menene wannan program da muke na makon haɗin kai da ake yi, wanda muka yi na ƙarshe, abin da malam yake cewa shine a matsayinka na Haris idan ka zo ka ce me gani na zo, ma'ana na zo a bani abin da zan yi. Yana nan in ka je ka shawarara za ka ji a jawabin da malam ya mana na ƙarshe, wannan aka yi shi a Husainiya, wannan daga shi ba a ƙara yin wani ba, to za ka ji wannan malam ya yi wannan kalma. Idan ka zo ka ce gani na zo, a matsayinmu na Harisa ba ma zaɓen aiki, sai dai a ce i abu kaza. Kai kuma an ce i abu kazan sai ka ji cewa abin da aka ce ka yin zai yiwu, amma kana jin ba zai yiwu ba to ba zai yiwu ba. Amma kana jin zai yiwu to zai yiwu, saboda kashi 8 ko kashi 9 bisa 10 ba yin ka ba ne. Abubuwa da yawa da yawa sun faru, mu mun ga wannan daga waƙi'o'i, mun ga wannan. Na taɓa gaya ma Harisawa cewa akwai a lokacin da aka yi waƙi'an gidan Alhaji Ɗanlami, akwai waɗanda suka kawo mana farmaki da aka kai abu ya kai abu, ana ɗiban kashuwalati ana abun nan. Akwai mutum ɗaya da muka ajiye tare mutum kusan mutum 40, shi shi kaɗai, kuma wannan mutumin babu wani abu a hannunsa sai dai gwafa. Zai makale sai sun yo zu sun tunkaro, yana fitowa duk sai su yi baya, sai sake komawa. Wala Allah suna ganin mutum ɗayan nan ba shi shi kaɗai ba ne. Amma da ya ce ba zan iya tare waɗannan mutanen ba, to ba zai iya tare su ba. Amma kaga da ya ce ya yadda akan zai tare waɗannan mutanen, zai tunkari mutum kusan 40, kuma ya tunkare su, kuma Allah ya ba shi nasara a kansu. Kar a ce maka i abu.